Bayanai sun ce tun a ranar farko ta rikicin, hare-haren haɗin gwiwa na Amurka da Isra'ila sun yi sanadin mutuwar jagoran addinin Iran Ali Khamenei tare da wasu manyan jami'an gwamnatin ƙasar da kuma fararen hula da dama. A cewar alƙalaman ma'aikatar lafiya ta Iran, mutane 1,444 ne suka rasa rayukansu, yayin da wasu 18,551 suka jikkata sakamakon hare-haren. Amurka ta ce zuwa ranar 10 ga watan Maris ta kai hare-hare a wurare sama da 5,000 a cikin Iran, yayin da Iran ta mai da martani ta hanyar kai farmaki kan sansanonin sojan Amurka guda 27 da ke yankin Gabas ta Tsakiya, hare-haren da suka shafi ƙasashe sama da 12. A ɓangaren Isra'ila kuwa, hukumomi sun ce mutane 15 ne suka mutu, yayin da kusan 4,000 suka jikkata sakamakon hare-haren makamai masu linzami da Iran ke kaiwa. Haka kuma Amurka ta tabbatar da mutuwar sojojinta 13, baya ga wasu mutane 20 da suka mutu a wasu ƙasashen yankin Gulf sakamakon hare-haren Iran. Rahotanni sun nuna cewa hare-haren Iran sun yi barna mai yawa a Isra'ila, inda suka lalata muhimman ababen more rayuwa tare da jefa jama'a cikin firgici. Duk da matakan kariya da Isra'ila ke ɗauka, an rawaito mutuwar mutane tara a hari guda a yankin Beit Shemesh. Rikicin ya kuma shafi ƙasashe da dama a yankin, ciki har da Bahrain, Iraq, Jordan, Kuwait, Oman, Qatar, haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Saudiya, har ma da sansanin sojin Birtaniya a Cyprus. A ɓangaren tattalin arziki, an rawaito cewa Amurka da Isra'ila sun tafka asarar biliyon daloli sakamakon wannan rikici, yayin da matakin Iran na ƙin buɗe mashigin Hormuz ya ƙara dagula harkokin kasuwanci da safarar mai a duniya. Duk da irin waɗannan asarori, Iran ta jaddada cewa ba za ta dakatar da yaƙin ba, tana mai cewa a shirye take ta ci gaba da wannan fafatawa na tsawon lokaci, lamarin da ke ƙara nuna yiwuwar tsawaitar rikicin a yankin Gabas ta Tsakiya. Baba Gana Alhaji cewa Cikal, AVM Hausa International.